Gata nan gata nan ku. Yau za mu kawo muku labari ne na yara guda uku masu suna Shagali, Bala da Zulum a wani gari ake kira Galima. Shi Shagali shi ne shugabansu na yaran nan, sai Bala da Zulum su kullum sai bin Shagali suke yi, duk abin da Shagali yake yi su ma sai su sa kai su bi shi suna yi. Kuma ga su nan an san su, su ‘yan kiran ruwa ne a gari, ba su ji, duk inda sun je sai sun yi ɓarna, su je su rikitar da wuri, suna nan suna nan, kullum a yi ta faɗa a kansu, ana ba a jin daɗin halinsu. Amma a ƙarshe dai su yara ne, kuma suna dai aikata halin yara da aka san cewa wani lokaci ba su ji. Wata rana shi Shagali ya ce masu, mu je gonan Malam Ɗauke mana, akwai wani ɗan gida da ke wurin nan, na ji cewa a wannan gidan akwai wani ɗan dukiya da ya ɓoye a ciki, kuma ba ya so kowa ya je wurin nan. Sauran suka ce, ka, amma fa shi Malam Ɗauke akwai ban tsoro fa, ka san tsohon soja ne, kuma tun ya dawo yana noma a wannan garin ba ya wasa da mutane. Sai Shagali ya ce, kai kun cika tsoro, ku zo mu je, ba abin da zai faru, ai za mu je a hankali mu aikata abin da muke so, mu tafi mu samu arziki, ba ku so ku yi arziki ne? Suka ce muna so. Ya ce to sai mu je mana, ya kuka cika tsoro. Haka suka yarda suka biyo shi, sun je gonan Malam Ɗauke. Gonan nan na akwai gida a cikin gonan nan, ga shi nan gonan kamar ta daji ne, kuma ga gidan nan kamar ban tsoro yake. Haka dai suka biyo shi Shagali tunda shi ba shi da tsoro. Bala da Zulum dai da shakka, amma duk sun biyo shi. Suka tura ƙofar nan a hankali suka shiga, ga wurin duhu, sai suka riƙe fitila suka shiga. Suna tafiya a hankali, wurin nan sai ciyawa, busasshen ciyawa da kuma wasu akwatunoni. Haka suka shiga suka kunna fitilan nan suna tafiya a hankali za su je su buɗe akwati su gan wani arziki ne ke cikin wurin nan. Suka je a garin tafiya sai shi Zulum ya yi tuntuɓe domin tsoro ya faɗi, haka fitilansa ya faɗi, wuta ya fita ya kama ciyawa. Sun rikice suna ƙoƙarin taka wutan nan, amma garin da suna taka sai ma ƙara ci wutan ke yi. Sai suka rikice suka fita da gudu. Haka wuta ya fara cin ɗan ƙaramin gidan nan a gona. Haka mutanen gari suka hangi hayaƙi suka zo da gudu, da su bokati da su mene da mene, aka zo aka fara jefa ruwa a gonan nan. Haka gidan nan ya ci wuta har ya fara cin gonan. Ya dai ci gonan kaɗan, amma ga awaki da kaɗan wutan ma ya kama su. Haka dai aka yi ɓarna, amma an yi sa'a an kashe wutan nan. Yaran nan sun tsaya suna kallo da mamaki. ‘Yan ƙauye suna kallon su da haushi. Wannan ɓarnan ko yaran ma sun san su ma gaskiya wannan ɓarnan da suka yi na iyaka ne, ba su taɓa irin wannan ba. Malam Ɗauke ya zo, kowa ya ji tsoro domin ba su san me zai yi ba. Haka ya kalli yaran nan sai ya tambaya, akwai wanda ya ji ciwo? A'a. Akwai wanda ya mutu? Suka ce masa a'a. Sai ya ce to alhamdulillahi. Sai ya ce za a fara gina wurin nan kuma sati mai zuwa. Ku yaran nan guda uku da kuka jawo wannan jaraban sai kun sa hannu kun gyaran nan. Sai bai ce komai ba sai ya tafi. Haka sati mai zuwa da masu aiki da yaran nan su ma sun haɗa kai suna gyara wurin nan, su koyi hankali kuma su gane cewa sun kai iyakan harkan da suka saba yi, domin wannan gaskiya sun ƙwafsa. Haka dai mutumin nan ya yafe su, bai ma masu wani magana ba, bai masu wani halin da ba kyau ba, har ya ma fara gaya masu labarin wannan gidan lokacin da aka gina da kuma Amfaninsa ma gona. Haka dai aka ji daɗin halin nan, suka yi mamaki su ma yaran nan, domin halin da mutumin nan ya nuna musu, gaskiya sun ji farin ciki har suka canza halinsu. Tun lokacin nan suka zama masu hankali kuma sun bar yin ɓarna, kuma gari sun ji daɗin su, ko'ina aka yi zaman lafiya. Shikenan, mun zo ƙarshen wannan labarin. Ku gaya mana a comment section me kuka ji daɗi a wannan labarin da kuma me kuke gani ya kamata mu yi labari a kai kuma sati mai zuwa. Kar ku manta ku yi subscribe a channel nawa. Na gode.